An gudanar da taron wayar da kan al'umma dangane da illar shan miyagun ƙwayoyi da ta'ammali da su a jihar Katsina. Wannan taro dai ya gudana ne a cibiyar nazarin sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa, sadarwar zamani da harkokin shugabanci, wato Katsina State Institute of Technology and Management a Turance, inda aka gabatar da kasidu iri daban-daban.
If you look at that person is bringing out his tongue, and the tongue is not the color of the natural tongue we have. It is bluish in nature, and anytime any of you sees your friend or brother or sister with such a color on the tongue, it means that person have used Rohypnol. Then this other person or chap here is using codeine, as well as this other down picture.
Dangane da yadda ɗabi'ar shaye-shaye ke ta'annati ga rayuwar akasarin matasan da ke jihar nan ta Katsina da ma ƙasa baki ɗaya. Taron na wayar da kan matasan, wata ƙungiya mai rajin bunƙasa rayuwar matasa, wato Grassroots Development Initiative for Youth, ta shirya shi. Taron ya samu halartar mai ba gwamna shawara akan hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da safarar al'umma, Alhaji Hamza Muhammad Barodo, da takwaransa mai ba gwamna shawara akan bunƙasa rayuwar matasa, Alhaji Ibrahim Khalil Aminu, da wakilin kwamandan hukumar hana sha da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, Mr. Bitrus, da dai sauransu.
Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Crew.